Sunana Honorable Aliyu Lawal Zakari Shargalle, nominee ne na kwamishina daga Dutse Local Government. Da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda PhD, dama ya zaɓo mu cikin miliyoyin mutane da ke wannan jiha tamu ta Katsina, kuma cikin miliyoyin mutane da ke wannan jam'iyya tamu ta APC, a matsayin nominees na mukamin kujera ta kwamishina, domin mu zo mu taya shi ya yi aiki ga mutanen jihar Katsina. So hakika bayan godiya, ina so in tabbatar wa mutane cewa wannan jarabawa ce wadda Allah ya ɗora mana. So duk wanda aka jarabta da kujera ta mulki a kowane irin mataki, to ya sani cewa nauyi ne Allah ya ɗora mai na al'umma. Babban fata da za mu yi shine Allah Ubangiji ya taimake mu cikin taimakon shi, Allah ya iya mana cikin iyawar shi, ya ba mu iko mu yi ma jama'ar jihar Katsina aiki, aiki kuma gamsasshe wanda jama'a za su gamsu da shi. Hakika mai girma gwamna yana da policy document, akwai tsari ko tsare-tsare sabbi waɗanda ya fito da su ko kuma za a fito da su, wanda ina tabbatar ma jama'a Katsina za su gamsu da su. So wannan tsare-tsare ya raba su zuwa ministry ministry da department department, wanda gwamnati in za ta yi aikin ta dama tana yin shi ne ta hanyar ma'aikatu da hukumomi na gwamnati. So cikin waɗannan hukumomi, mai girma gwamna zai, in majalisa kamar da ta yi mana screening, in ta tabbatar da mu, za su maida mai girma gwamna cikin wisdom nashi, shi kuma zai duba ya tura mu ministries daban-daban. To ina so in tabbatar ma al'umma duk ministry da mai girma gwamna ya tura mu, in Allah ya so ya yarda, za mu yi amfani da experience da muke da shi a baya na aikace-aikace da muka yi wurare daban-daban, da kuma ilimi da muka samu daga jami'o'i da a makarantu daban-daban, za mu yi amfani da su, da kuma gogewa ta rayuwa da tafiye-tafiye da muka yi a ƙasashe na duniya, muka gano abubuwa daban-daban. Za mu yi amfani da wannan abubuwa wajen tafiyar da duk ministrin da Allah ya sa muka tsinci kanmu. Muna shaidawa mutane, muna tabbatar masu da in Allah yadda za mu zamo masu bin doka da ƙa'ida, domin ita wannan gwamnati ta Malam Dikko Umaru Radda PhD gwamnati ce da za ta zo da bin doka yadda ya kamata. Mutum ne mai discipline, kuma gwamnatin shi za ta zo da discipline, kuma za mu tabbatar da discipline ɗin nan a kowace ministry da ma'aikata ta gwamnati. Muna addu'a da fata Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna ya sauke nauyin jama'a Katsina. Mu kuma jama'a su taya mu da addu'a da shawarwari. Duk abin da aka ga muna yi daidai, a taya mu da addu'a, Allah ba mu ikon jajircewa kan shi da ƙarawa. A matsayinmu na 'yan adam, inda aka ga muna ƙoƙarin mu kuskure, mu 'ya'yanku ne kuma ƙannanku, a nuna mana, in Allah da za mu yi abin da ya kamata. Allah shi taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah shige mana gaba.